Al'amarin siyasar Kano yana ci gaba da ɗaukar salo da kuma ɗaukar hankali, duba da yadda gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya canza salon siyasar jihar Kano a wannan makon. Mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shari'arsa take gaban Kotun Ƙolin Najeriya, wacce suke fafatawa tare da ɗan takarar jam'iyyar NPP, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda a kotuna karo biyu aka ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Bisa ganin cewa wasu suna ganin cewa wannan nasara da aka ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna an ba shi ne bisa kotu, ba wai don abin da kotu za ta tattauna ba. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya canja salon siyasar jihar Kano a wannan makon, inda bayan da ya halarci ɗaura auren ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Sani Abacha, ɗansa ɗaya tilo da aka taɓa haifa a fadar gwamnati a tarihin Najeriya. Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ne suka ziyarci ɗaura auren, inda Dauda Lawal ya kasance waliyin ango, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kuma ya kasance waliyin amarya. Hakan ya tada ƙura kafafen sada zumunta tare da siyasar jam'iyyar APC ɗin, inda ake ganin cewa an samu daidaito tsakanin mataimakin shugaban ƙasa tare da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi yasa dawowar da gwamnan jihar Kano yayi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tada ƙura, duba da yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bayan ya dawo, dandazon miliyoyin jama'a ne suka je suka taro shi daga airport zuwa gidan gwamnati, tare da wasu ziyarce-ziyarce da ya daga fadar gwamnati zuwa wasu waje da ya kamata a ce gwamnan jihar Kano ya ziyara domin duba aikin da ya bari kafin ya tafi hutu. Gwamnan jihar Kano, wanda aka san shi a wajen yaɗa ayyukan alkhairi tare da aika ba dare ba rana, yana dawowa bai wata wata bai ƙaddamar da shirin samar da ma'aikata na musamman masu tsaron ma'aikatu, inda kuma gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar da su a nan take. Kana kuma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi wasu jawabai masu ratsa zuciya, wanda ake ganin cewa fa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya canja salon siyasar jihar Kano, inda salon siyasar jihar Kano ya ci gaba da ɗaukar hankali bisa wasu dalilai. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ake ganin cewa fa lallai ka iya samun nasara tun bayan da kotun ƙolin Najeriya ta gama sauraron ƙararrakin da ke gabanta, ake ganin cewa fa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka iya yin nasara a wasu fuskoki daban-daban, musamman ma a shari'ar da ake gudanarwa da ke gaban Kotun Ƙolin Najeriya, wanda ita ake kira daga ke sai Allah isa. Al'umma da dama suna ganin cewa Kotun Ƙolin Najeriya ka iya yin adalci duba da hujjoji da kuma abubuwan da ta saurara da ke gabanta. Wasu kuma suna ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ka iya yin nasara, ka iya rashin nasara, duba da yadda ba shi da gwamnati a sama kamar yadda jam'iyyar APC take kirarin cewa ita ce take da ƙasa baki ɗaya. Sai dai wasu masana suna ganin cewa samar da adalci a jihar Kano shine zai wanzar da zaman lafiya, zai wanzar da zaman lafiya ɗorarre a jihar Kano. Don haka aka yi kira da dukkan wanda yake da hannu wajen tabbatar da cewa an karɓi kujerar Injiniya Abba Kabir Yusuf to ya gaggawar zama hannunsa, duba da yadda al'ummar jihar Kano suke ci gaba da son gwamnan su, suke ganin cewa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin shine gwamna ɗaya tilo wanda ake ganin cewa ka iya samar da abubuwan more rayuwa tare da ci gaba a faɗin jihar, duba da yadda yake aiki domin ya faranta wa al'ummar jihar Kano. Kuma al'ummar jihar Kano suna ci gaba da bashi goyon baya, inda ake ganin cewa tun bayan da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗare kujerar gwamna a wasu shekaru a baya, ba ƙara yin gwamnan da al'ummar jihar Kano suke son sa ba kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Don haka ne ma al'umma suke ci gaba da yi mai addu'o'in fatan nasara da kuma addu'o'in fatan alkhairi da ci gaba da ayyukan alkhairi.